Na'am. Wajalla miqdaru ma ulita min rutabi.
Wajalla, mala ya ce ya girmama miqdaru darajar ma wulita abin da aka jibinta maka aka baka na rutabin na daraja na.
Wa azza idraku ma ulita.
Wa azza ya girmama idraku riskan ma ulita abin da aka baka min ni'ima. Wai mutum ya ce ya riske ni'imomin da aka maka ai da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne. A malam shi babu wannan, baka isa ka ce ka kai makarkin su ba. In kana neman abu kaza ne wanda baka tsammani din, sai ka kuma ka yi wanda kake tsammanin shi ma ai wanda kake tsammanin da wanda baka tsammanin ni'ima duka manzon Allah na shi kuma duka yana bayarwa. Na.
Na'am. Bushra lana ma'ashar al-islam inna lana.
To malam da ya gama yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce to kai, wai al'umman mu ɗin nan al'umman waye? Al'umman manzon Allah. Manzon da duk muka gama jin wannan falalan nashi, to in dai manzon Allah na da falala, ai ma mun samu wani abu. Annabawa suna nema a ba su suna godiya, to sai mun da muke ma al'umman shi, ai ka san mu ma to mun samu wani abu, kuma muna da falalan da za a nema a gurin mu kenan mu da muke al'umman manzon Allah.
Yake.
Malam sai ce to ai bushara lana, albishir ya tabbata gare mu ma'asharal islam, ya ku jama'an musulunci, inna lana min al-inayati rukunan ghayru munhadim, muna da wani rukuni ghayru munhadim wanda bai zama abu rusa shi ba. Kuma muna da wannan rukunin ne ba dan mu ba, ba dan ƙarfin mu ba, ba dan aikin mu ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi muka samu wannan. Na.
Na'am. Lamma da Allahu da'ina li ta'atihi.
Lokacin da Ubangiji ya kira misa ga mai kiran da abu Allah, me ya faru?
Bi akramir rusuli kunna akramal umami.
To Allah bai aiko dan aiken shi gare mu ba, wanda ya aiko mana shine fiyayyen dukkanin wanda Allah ke aikowa, wato manzon Allah sallallahu alaihi Kaga kenan me yasa ba aiko mana Annabi Musa ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa ba aiko mana Annabi Musa ba? Annabi Idris? Saboda tunda Allah ya ba mu akramu rusul, kaga mu ma mun zame akramul umami kawai. Ai ba haka nan ba, kuma muna da darajar da za a nema a wurin, ba mu ne kawai za mu nema ba. Kaga mu ma tunda annabawa na nema wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu ma kam ai za a nemi a zama cikin al'umman afdalu rusuli, kuma mu ne al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda muke da wannan darajar, wannan falalan, muka samu kasancewar fiye dukkanin al'ummatai saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka anbiya bala ba dun manzon Allah ba da mu zama haka ba. Da ba dun manzon Allah ba, da malamai na zamanin manzon Allah ba su kai manzari ma na wancan ba. Ina annabi ne za ka haɗa shi da wani malami?
Babu.
Ina. Amma saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai zama malami ne ma shi, amma ba da malaman zai ji ba, da annabawan ba shi zai ji. Matsayin shi kamar na sauran annabawan wancan Banu Isra'ila ne, kuma al'umma ne daga cikin al'umman manzon Allah, malami. To amma kaga makamin shi ya wuce na ma dukkanin al'umman wannan annabin. Ba ta kan mutanen ake ba normal, ba ta kan malaman su ba, ta kan annabin ake. To ina ga shi manzon Allah? Ka wasu wannan babban misali ne.
Kwarai kuwa.
Malami na al'umman manzon Allah ya zama kamisulu nabiyu li bani Isra'il. Shi kawai malami ɗaya. To ina ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga ma shirme ne ma mutum ya ci zaɗa manzon Allah da sunan annaba ko wani Shirme ne can gabaki ɗaya ma.
Wallahi kuwa. Amfani.
Magana ne fari kawai. Wanne kenan? Garfan minal bahari aw rashkan minal bala, dukan su ne ma suke yi, duka ne ma ake. Kowa na so manzon Allah ya dan bashi wani baiwa, ya bashi wani falala, shi ma yana so. Tunda ana son na manzon Allah, amma ana son na al'umma, ana son na al'umma shi kenan.
Hakika.
Ai mu ne ya zuba mana da kyau ma, tunda mu ne al'umma shi.
kuwa.
Har su ba su samu yanda muka samu ba. Kaga dan haka dukkan wannan al'umma suna bayan mu, su ma ne ma suke yi. Ana so mu ma mu ba da a ce an gode.
Wallahi kuwa.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na huwa lubbu wa durman adawul khalat bala. Manzon Allah shine tsantsan kwayan, amma kowa da sani Annabawan da Kowa da komai kawai.
Sani. Wallahi.
Kakka ma yi tsammanin haƙila mutane kaɗai, aljanu kaɗai, duka. In kana so ka haɗa shi da wannan ne, to wannan ɗin da sani. Kana so ka haɗa shi da wannan ne, to wannan ɗin ma da sani.
Kwarai kuwa.
Kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da sun mara
Ai da salama ba ta da amfani ma.
Kwarai kuwa.
Sai dan za a wa dabbobi. To ka gani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce kowa, kowa kawai.
Waqifuna ladaihim inda atu kowa inda ya tsaya, kowa makin shi nan ko ya tsaya, tunda kai ga iyakanka, ba wanda ya jawaza, ba wanda ya kita nihayatun wala na Allah kenan. Kowa ga inda yake, kuma inda kowa ya tsayan nan, to shi kuma manzon Allah ya wuce kowa. Inda suka tsaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, ya wuce, ya wuce. Daga inda suka ce su sun tsaya nan, irin su sun yi gudun, sun yi gudun, sun yi gudun, to duk sun gaji.
Ƙurewan kenan.
To sai suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya wuce. Su kurewa ne nan. To wannan kurewan, wannan iktisas ɗin da Allah musu keɓantan nan, to litakhsisihi fawqa al-khususi maziyatu. A keɓantan sai Allah ya ninninka keɓantuwan keɓantuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka ba shi keɓantan wannan da wannan da na sura. Tunda tun suna nan manzon Allah ya wuce su, to inda manzon Allah ya tsaya fa, ai ba kowa ma ba san inda ya tsaya, saboda lokacin da ya tashi tafiyan su kuma a lokacin kowa ya guce, kowa ya kashe motar shi. To wa zai san inda yake? Ka san inda ya tafi ina?
Bai da abokin tsere.
Yawwa, manzon Allah shi bai da abokin tsere. An ji a nan ya ce manzon Allah ba wani ƙofa ma da zaka samu na mai tsere ko na mai son hawa inda manzon Allah ya taka ya hau. To tun kana san aka baka, to ta zai taka inda kake tsammanin kai ma zaka taka ko wuce, zaka kai wannan matsayin da makama. To mu kan al'umman manzon Allah mun samu wani falala ba don aikin mu ba, sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda akramu rusul muka zamo akramul umami. To saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka samu wannan, kuma na roƙon Allah ya ƙara mana soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah subhanahu wataala ya samu cikin masoya na manzon Allah.
Sallallahu.